Sojin ruwan Isra'ila sun kama 39 daga cikin jirage fiye da 45 da ke kan hanyarsu ta kai kayan agaji zuwa Gaza, duk da kasancewarsu a kan ruwan ƙasa da ƙasa, yayin da 'yan gwagwarmayar da ke yi wa jiragen rakiya suka bayyana irin halin da suke ciki.
My name is Greta Thunberg. I'm a citizen of Sweden.
Ta ce, "Sunana Greta Thunberg, ni 'yar asalin ƙasar Sweden ce. Idan kana kallon wannan bidiyon, sojojin Isra'ila sun yi garkuwa da ni. Ƙudurinmu na isar da kayan agaji na lumana ne, sannan bai ci karo da dokokin ƙasa da ƙasa ba. Ku faɗa wa gwamnatin ƙasata ta nemi a sake ni tare da takwarorina." Jiragen agajin dai na ɗauke da ɗaruruwan jami'an agaji da kuma 'yan fafutuka, baya ga ƙwararru a fannoni da dama daga ƙasashe 44 waɗanda suka kama hanya domin ƙalubalantar kullen da Isra'ila ta yi wajen shigar da kayan agaji yankin na Gaza. Wannan dai ba shi ne karan farko da Isra'ila ke kai hari ko kuma ƙwace kayayyakin agajin da ake tsara kaiwa Gaza tare da lalata su ba, inda ko a watanni 2 da suka gabata ta riƙe wani jirgi da ke ɗauke da 'yan fafutuka tare da lalata abincin da suke ɗauke da shi da kuma ta sakeyarsu zuwa gida. Mafi munin harin da Isra'ila ta kai kan jami'an agajin da ke shirin kai ɗauki Gaza shine wanda ya faru a shekarar 2010, lokacin da wani jirgin agaji ya ratsa ta ruwa don kai ɗauki yankin, inda sojojin ruwan Isra'ila suka buɗe wuta tare da kashe da dama daga cikinsu, galibi 'yan Turkiyya, lamarin da ya wargaza alaƙar ƙasashen biyu.
RFI.